Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai cikakken ikon yi a cikin komai, wanda ya sanya ainihin wato wannan al'umma ta kasance ainihin wato zaɓaɓɓa al'umma. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imominsa wanda ba su kirguwa zuwa gare mu. Ya ku bayan Allah ‘yan wani imani, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan wasu abubuwa da suka shafi wato al'amarin aure. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta bayani a wurare daban-daban a cikin littafinsa mai tsarki Qur'ani. Allah subhanahu ta'ala yana magana akan abin da ya shafi aure, yana faɗa idan kuna jin tsoro ba za ku yi adalci ba akan marayu, to ku aure abin da ya muku daɗi na daga cikin mata guda biyu, uku ko huɗu. Wanda ya ji tsoro ba zai iya adalci ba, to ya tsaya ga ƙwaya ɗaya tak tilo ta ishe shi. Wannan shine fi tsarkaka zuwa gare mu. Allah ubangiji ka samu cika da imani. Da Allah ya ce abin da ya daɗi gare mu, Allah yana nufin kowanne daga cikinmu ya zaɓi irin matar da yake so. Nan wani zai ce doguwa yake so faratas, wani gajera yake so, wani baka yake so. Kowa na da irin zaɓin matar da yake so. To ka zaɓi irin wadda kake so. Allah ya baka wannan zaɓi har sau huɗu. Kana iya kai biyu, kai uku, ko kai huɗu, ko in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba, ka yi ƙwaya ɗaya. Ashe aure babban al'amari ne gare mu ya ku al'ummar musulmi. Haka kuma Allah subhanahu wataala ya ce lallai a aure da dukkanin wani wanda ba shi da aure a cikin mu daga cikin salihai ainihin wato na bayinmu da kuma ainihin wato bayi mata. Haka ma abu yake ga al'amarin ɗiya, a yi musu aure. Allah ya ce idan kuna jin tsoron talakawa ne, to Allah subhanahu wataala zai azurta su daga falalarsa. Lallai Allah mai wanzarwa ne, Allah mai bayarwa ne ga waɗanda yake so, waɗanda ya zaɓa. Allah ka tuwa muna asiri. Haka Allah subhanahu wataala ya faɗi kuma a cikin suratul nisa, Allah subhanahu wataala yana cewa ya ku mutane, ku ji tsoron Allah ubangijinku, wannan wanda ya halicce ku daga rayuwa ƙwaya ɗaya, shine annabi Adam, wanda daga wannan annabi Adam din Allah ya sama masa matarsa ta aure, ita ce Hawwa'u. A cikin ilimi na gaibi na Allah ya sani rayuwar ba za ta yi daɗi ba wa annabi Adam sai tare da ainihin wato aboki zama, ita ce mata ta aure. Haka da za a ce duk babu mata mu kaɗai ne, to da zaman ba zai yi ba, babu daɗi. Da duk mata a ce babu maza, to su ma rayuwar ba za ta yi musu daɗi ba. Mata 'yan uwan rayuwarmu ne ta hanyar aure. Allah kai mu mata takin mu albarka, kai ma zuri'an mu albarka, kai muna albarka mu duka. Allah subhanahu ta'ala ya ce sai muka ainihin wato samar ta wannan auratayya ta annabi Adam da mai ɗakin sa Hawwa'u, muka samar da ainihin wato mazaje da mata masu yawa a doron ƙasa. Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wannan wanda ainihin wato kuke nema alfarma da sunansa, da kuma ainihin wato zumunta wadda Allah subhanahu ta'ala ya sanya a tsakaninku. Dukkanin zumuntar duniya katokam ta ta'allaka ne da al'amari na aure. Allah ka yi ma'aurarrakin mu albarka. Duk wani wanda yake so ya aure abin ya ci tura, Allah ka hore masa, ka yassare masa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ku taron matasa, duk wanda ya samu dama maza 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 ya yi sauri ya yi aure, domin auren nan ainihin wato kangewa ne daga kallon abin da bai kamata ba wanda Allah subhanahu ta'ala ya haramta masa kallo, kuma kariya ne daga ainihin wato fada ma zinace zinace. Allah ka tsare mana imanin mu. Wannan sako ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani wuri kuma annabi Muhammad ya ce lallai mafi girma al'amarin aure na mace shine wanda aka sauƙaƙa wurin al'amarin yin auren nan, ba a tsananta ba, sadaki aka yi da sauƙi. Allah subhanahu wa ta'ala, annabi ya ce to wannan auren shine aure da yake da albarka, auren da ba a tsananta ba a cikinsa. Haka kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya yi aure to ya kammala rabin addininsa, ya ji tsoron Allah a cikin sauran rabin da ya rage masa. Ashe aure babban al'amari ne. Dan Abbas ya ce ma wani cewa Allah ya ƙara yadda da shi cewa ai mafi alkhairin wannan al'umma shine wanda ya fita ainihin wato tara iyali. Kai da ganin mai mata biyu, in kana da mata guda sai dai ka ce masa ranka daɗe, ka san ya fi ƙarfinka. Haka mai mata guda in ya mai mata biyu ya ga mai mata uku, to balle in ka ga mai mata huɗu sai ka ga gaba ɗaya kana mutunta shi, kana daraja shi. Kai ka san yayi ƙoƙari, yana ɗauke da wani aiki mai girma na ainihin wato aje iyali huɗu. To haka kuma wanda shi bai da gaba ɗaya ba a magana ta. Wani malaminmu yake cewa me ya kawo maganar wanda adda mata guda ma ya sa baki ne a cikin al'amarin aure? Ya ce ai bai san komai ba. To ana matar rigima ya ma za a yi matashi ya aure ya ƙin aure.
Ta shekara 35, ta sama shekara 40 baka yi aure ba, me kake jira? Ai manufar auren shine ka yi sauri ka haihu ka samu zuri'a, domin gaba kaɗan ƙarhin ka ya ƙare, bayan ka ya taimaki bayan ka su taimake ka. Allah ya sa mu cika da imani. To amma yanzu a wannan lokaci mun fada cikin matsaloli wanda muka sanya ma kanmu na lalacewa, na tsananta al'amari wato na aure. Mu ɗauko ainihin wato shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda ya auras, ya aura kuma ya auras, haka abin ya ci tafiya, ya ci gaba tafiya har zuwa sahabbai, har abin ya kai zuwa ga tabi'ai, ana aure ainihin wato cikin sauƙaƙawa. Ka ɗauka shugaban tabi'ai, ainihin wato yadda ya Sa'ad, ainihin wato yadda ya rayu ainihin wato a lokacinsa da kuma yadda suka yi aure. Malamai suka ci fa a lokacinsa yana da makaranta ana karantarwa, sai ya ga ya bar ganin wani ɗalibi ne guda. Da ɗalibin nashi ya zo ya ce, ya aka yi muka bar ganinka kwana biyu baka zo makaranta ba? Ya ce, akar makallahu, ai matata ce ta rasu, shine na tsaya gida na ɗan shagal, na ɗan shagalta da tattara kayanta da kuma ta'aziyya da ake. Ya ce, to don me lokacin da ta rasu baka zo ka gaya mana ba, mu tafi jana'iza, mu tafi mu yi maka gaisuwar rasuwa? Ce, akar makallahu, a yi haƙuri. Ya ce, to yanzu ni aka ciki, wani tanadi ka yi akan al'amarin aure? Sai ce, akar makallahu, ni ya za a yi in yi aure? Wa zai bani aure bayan ban mallaki kuɗi ba sai darhami guda uku? Ai babu yadda za a yi aure ban da kuɗi. Wannan tabi ya ce, subhanallahi, dirhami guda uku ba su wa mumini aure? Ya ce, ni zan baka ɗiyata. Nan wurin ya kirawa mutane ya ce, ku zo ku zauna, na anshi dirhami guda biyu, na sanya ku shaida, wannan ɗalibin nawa na aura mishi aure da ɗiyata. Yadda manyan mutane suke son a ba su ita aure, amma ga yau an ba almajiri ita cikin sauƙaƙawa. Uban da kai ne ya tashi ya ɗauki amaryar ya je gidan wannan miji ya kwankwasa mai, ce, ga matakka na kawo maka, ka ji tsoron Allah, Allah shi muku albarka. Yanzu ya tafi ya tai. Aka ci gaba da zama, aka ci gaba da zama. Ran nan mijin ya ɗauko littattafai zai tafi makaranta, sai ya ta ce a'a, matar ta ce a'a, kada ka tafi makaranta wurin baba, ka zauna gida, duk abin da baba na zai faɗa maka zan faɗa maka shi ne karatu. Ashe jami'a ta guda su tun aka kai mai. Sai bayan wani lokaci sai ya tafi ainihin da aka kai ta, shi miji ya ce wallahi idanu ne bai su taɓa ganin wata mace kyakkyawa irin ta ba, amma gashi an bashi ita. Me yasa? Saboda uban yana neman mutumin kirki salihi mai addini ya bashi ɗiya, ba mai duniya ba. Sai bayan wani lokaci ɗalibin ya tafi makaranta, uban ya ce, yaya matarka, yaya aure? Ya ce alhamdulillah. Ya ɗibi wasu kuɗi masu yawa ya ce, gashi ka je ka ci gaba da al'amarin kula da iyalinka, Allah shi muku albarka. An sauƙaƙa. Amma yau me yasa ba mu haka nan? Muka ainihin wato sa bidiyoyi, muka tsananta al'amarin aure. Ka dibi yadda yau muka bijiro da sabbin bidiyoyi a al'amarin aure. Wata mata fa ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya manzon Allah, ina son kakka aure ne. Annabi ya kalle ta haka sai bai sake cewa komai ba. Wani sahabi ce, ya manzon Allah, ni ina da haja, ina da buƙata da ita, ni ya aura mini ita. Annabi ce mishi, ba mu sadaki, ka ba mu ko ƙarfe na zobe sadaki. Ya ce wallahi bai da. Annabi ce, je ka samo. Da ya zagaya cikin gari gaba ɗaya bai samo ba. Ya ce, annabi, wallahi babu komai, ban mallaki komai sai wannan tawul, wannan kyallen bargon nawa. A ba ta shi a raba biyu. Annabi ce, rabin ba zai ishe ka ba, rabin ba zai ishe ta ba. Yanzu ya za a iya daura maka aure? Har ya koma gefe ya zaune yana tunanin ya rasa wannan matar, sadaki ɗaya ake so ya bayar, bai da shi. Annabi ya ce mai zo, mama aka min kitabillah, me kake da shi na littafin Allah? Ya ce ma'ani suratu kaza wa suratu kaza, ni na ina da sura kaza da sura kaza. Annabi ya ce mai, na aura maka da ita akan abin da kake da shi na littafin Allah, ka je ka karantar da ita. Wannan fa shine al'amarin aure farkon musulunci ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ya aiko muna, kuma shine abin koyin mu. Yau ka je da aka bijiro da ainihin wato da bidi'o'i manya manya a cikin al'amarin aure. Abu na farko, ka dibi yadda muke zuwa biɗar aure. Biɗar aure ne za ana kawai tambaya a sai alaf za a kai. Ka ga mota ta fi 50 an cika anguwa, wai tambaya aure ne an ka zo. Me yasa ba za mu sassauta maka mu ba? Me Missa kai uban yaro baka tura ƙaninka ko wanka da wani abokinka su tafi wurin uban yarinya, mun zo wani ɗan gidan wani, ɗanmu ya ga iyakka ya ce yana so, mun zo mu sanar da kai. Ba laifi, al'ada ta Hausa bata ainihin wato yi nuni ba ga ɗan aliya ƙwara biyu ko ƙwara uku domin a raba a sanar cikin family cewa wance ta yi miji. Shi kenan ku tashi ku tafi ku. Amma wani gidan wallahi idan za a yi lalura nan taron masallaci ba mu yi taron su ba. Kowa an gayyato daga na nesa, wai har wani gari a zo wai za a je tambayi aure. Me yasa muke tsananta ma kanmu? To ba shi ne abin haushi ba, sai a zo da ainihin wato mota guda, kanta guda ta kaya, a tara kaya, biskit, alewa, madara, ruwa, drinks, Coke, Fanta, a tara da yawa, wai wanta ta yi miji, aje kaya daga sama har ƙasa. Me yasa za mu tsananta ma kanmu? Jama'a mu tuna mu fa musulmi ne, musulmai muke. Wanda Allah ya ce mai koyi da shi ya yi aure kuma ya aures ba haka ba, mu me yasa muke yin haka nan? To ba ma shine ba, kai idan aka ce za a zo neman ɗiyarka to kana cikin matsala. Bayan wayancan da kayan da aka kawo, wai kai ma za ka sake sawo su kayayyaki na tarban an gani ana so. Ka sawo drinks, ka sawo ruwa, ka sawo Coke, ka sawo Fanta, ka sawo Maltina, a yi snacks. Wani gida a yi kaji. Wallahi na ga wani gida gawar ta malam har rago an kai tare ni gudan ƙato an ka aje, wai an zo tambaye aure an da an gani ana so, su ma yanzu ga nasu tukunci su koma da shi. Kuma wannan bala'i talakawa ne ke yi ne. Ya muna shigo da bidiyoyi akan al'amarin aure? Mu ji tsoron Allah, mu tuha makan mu asiri, mu yi koyi da sunna ta manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba daidai ba ne. Wannan ya ci karo da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ba bidar aure ba, hatta ɗaurin auren gaba ɗaya in kai ango babanka ya tafi da aboki ne ko abokanka biyu sun ka tafi, uban yarinya da aboki na shaida biyu sun kaɗu sun ɗaura aure, duk duniya babu wanda zai cewa aure bai ɗaura ba. Balle biɗa biɗan ne da ɗan da bai wuce a aika ma wata mace ba ta tafi ta ce ɗan gidan wane baba na ya aiko a ce yana son ɗiyar kuwanci, shikenan biɗa ta yi. Me ka ake karewa? Wai kada kuma wani ya zo ya ce yana son ta. Kai uba in an ka zo aka ce maka wane ɗan gidan wane na son ɗiyarka, ka aminta zaka bashi, to gobe wani ba zai zo ba, ko ya zaka ce ai mun yi magana da su wane, shikenan fa shine kawai. To amma me ya kawo tsanantawa? Me ya kawo wahal da kai da jefa kai cikin fitina saboda ɗaya al'amarin aure? Wannan ba daidai ba ne. Abu na gaba kuma mafi girma shine in an ka zo aure, yanzu wai a Sokoto, a Kebbi, a Zamfara, a wasu garuruwa mafi yawa na arewacin Najeriya, wai an maida sadaki naira 500,000. Babu duk magana da an zo 500,000. Da kun yi magana uwayen yare, a'a ai za mu sai mata gado, a'a za mu sai mata kujera. To wagga lalura da za ka ce tunanin za ka yi ko naira miliyan 2 an ka baka ba su maka ita. Ɗazu mun ji a huɗubar larabci abin da ce auren da ya fi albarka shi ne wanda aka sauƙaƙa. Mun ji annabi ya ba da aure ma ba a shi ko ba, an ce a tafi a karantas. Jama'a, rago guda ya anka ba su a matsayin sadaki yayi, mace ta aminta a bata tunkiya guda yayi, duk wani abu mai kima ya anka bayar yayi. Malamanmu suke cewa a'a akwai mataki ga adadin abin da ya kamata akai bisa masaban malikiya, babu komai. Fahimta ce a ce eh to naira 200,000 ne, eh ya kai shi ke na yi, in ma ƙasa da haka na aka yi ba wanda zai ce aure bai yi ba. To yanzu kai da kake so aure ɗiyarka ka yi tsaye sadaki naira 500,000, wanga da zai auren ga ɗan kasuwa na gaba ɗaya jari ne bai naira miliyan 2 ba. Wanga da zai auren ga mallamin makaranta na albashi ne bai wuce naira 70,000 ba. To yaushe ya haɗa naira 500,000 ya yi mata lehe, ya yi ba da sadaki, ya sake haɗa wasu kuɗi ya yi lehe, ya sake haɗa wasu kuɗi ya gina inda za ta sawa, inda za ta shiga. Nisa ba za mu sassauta ba. Ga mu nan da 'yan mata birjit yau, duk shiyar da ka bi babu shiyar da babu makaranta ta 'yan mata, Government Girls College. In an ka sako su kamar kwari, wata principal ta ce ne tana da ɗaliba ta fi kwara 3,000, kowace su ta yasa aure, duk wazi auren su. Nisa ba za mu sassauta ba.
Balle su ɗiyana zawara da yanne na ba ko magana su. Sun ci kowace anguwa ga su sun cika wuri. To duk wane ne kuma zai auren su? Saboda haka ko ga ku nan zaune kuna sauraron ku ne uwaye, in an zo neman ɗiya ku sassauta, ka rabu da ita. Ai ka je wani ta'ibi shi ma ya taimaki suruki ne don ya aure ɗiya tai. Amma ya wasu gidaje ma sai a ce a ai baka ma ba a ma baka auren, ina yake gina? Wai saboda lalace wannan al'umma har a ce wai aure ya lalace saboda ɗaki biyu ya gina. A aure ya lalace ma ba a bashi saboda haya ta shi kai. Kai ka bincika tarihi ya gani, duk masu kuɗin gane garin ga mafi yawansu babu wanda bai haya ba. Gaba ba ka san kowa ne ba. Duk ɗan kasuwar ga wanda kan matsa kuna hira sai ce ma ai ya haya wuri kaza, ya haya wuri kaza. Na taɓa magana da wani mutum yana da gidaje da za a ce alhaji menene adadin gidajen ka, kila sai ya shiga ya ɗauko takarda ya diba list. Amma da bakin ci malam aure na na farko shekara ta kusan 18 gida haya. Da bayan saboda abin da ya samu. To ni ma halai in kana da kuɗi ka lallaba ka jawo shi ka ba shi gida don shi aure ɗiyarka, ka tuwa mata asiri, to ni za ta yi maka cikin gida? Babu mijin ga, babu aikin ga, babu karatun ga, kai ranka bai ɓaci in kana ganin cikin gida? In ma an yi karatu ana aiki, to ina wanda aikin ta kullum tana fita tana dawa tana nan ne tare da kai. Wannan ba daidai ba ne. Mu sassauta makawunanmu a cikin al'amarin aure, mu ji tsoron Allah. Aure sunna ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamin mu Annabi ya yi aure kuma ya aure su. Mun gani a littattafai yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi aure. Saboda haka don jan hankali a nan shine don Allah uwaye a sassauta ma matasa da ke son aure. A diba sadakin nan, a diba shi, a rage shi, ya yi yawa. Kai ma matashi magana kai kayan nan a batta. Ina lehin ɗan goro guda, cingon guda, aliyar guda guda uku a ɗauka da ƴan mota guda a ta da aure shi kenan. Amma duk a wahal da mutane, wannan ba daidai ba ne. Allah Ubangiji sa mu cika da imani. Saboda haka za ka ga mutum kullum yana magana ayi addu'a, ai ɗiyan nan nawa, magana aure, ga wata malam ayi addu'a. Addu'a me za a yi? Ga kanan da kuɗi kuma ga matasa na cikin shiya. Jawo guda mai hankali ba shi ita. Ai a tarihin musulunci uba na ɗibe ɗan maɗiya ta miji ya bata, ya bashi. Yasa wata rana wani bawan Allah yake cewa ya biɗi mata za a yi aure, ana tasawa ana ɗagawa, ana tasawa ana ɗagawa, abokinmu ne. Sai uban yaro ya kira shi ce wani me ake ciki aure kana ta ɗagawa muna ta jiran ka? Ya ce wallahi baba gina ce ban gama ba. Ya ce to ba matsala, ka je ka bi estimate a gani nawa za su isa ginan nan da sili da gambuna da tagogi da tiles, komai ka yi kawo mini. Maza maza ya je ɗauki kayan toci aka diba matsalar ruhi, matsalar komai, injiniyoyi nesa nesa aka bashi adadin abin da ake buƙata. Ya ce baba an ce ana buƙatar ko yanzu naira 1,300,000. Ya ce to ga 1,500,000 na baka wata guda a je a yi aikin na a gama sai a nan ne. Ya ce kuma kakka faɗa ma uwarta, kakka faɗa mata, kai ni ba tsakanin da kai. Nan nan aka yi aiki aka gama, ƙasar sati 3 aka yi aiki aka gama, an yi aure, yanzu sun haihuwa, haihuwa ta kai uku. Bai ta maka ne asiri ba. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah ya ba mu iko na ainihin wato mu gyara wa'annan matsaloli, kuma wa'annan matsalolin muna ga kunan zaune muna mu adda matsalar, muna za mu gyara ta. Allah ya sa mu cika da imani. Sai magana kai ko da za a ba aure, kai yanzu an yi magana sadaki ka kawo naira 100,000, an yi magana ‘yan aliyar ko guda da cingon guda, an yi magana kaya ba ta abin da duk Allah ya hore maka. Wani ma gida za a ci a kai kaya a ji abin ka fito can, in Allah ya kai ta an ka daura aure duk abin da ka samu ka bata. Ya yi daidai, ba sai an tara mata ba ana ta yawo da maganar da a yi duk abin da ka samu bata. To yanzu kai mun yi wa'azi akan a tausaya ma, kai ko da za ka aure ka ji tsoron Allah, sai ka yi kwanci wai jiran kake gaba ɗaya komai sai an yi maka. Jiran kake a kawo ma buhu biyar gara, jiran kake a yi ma gado biyu, jiran kake a sa ma TV, a sai ma buta, a sai ma kujerar zama, katon banza.
In ma an ka kai yarinya ba a yi mata abubuwa ba, sai ga dangin miji ana ta ai maganganu, ana ta harara ta, ana ce gobe. Shi yasa Allah ya gafarta mai Yarbawa. Mu ci amin ba. Allah ya gafarta mai Yarbawa. Nan sun shiga gaban mu. Wata rana mun je da aure, sai uban yariya aka ƙara magana, sai ce to ku tsaya kamin ku tashi. Akwai magana, mu Yarbawa ba mu ba da komai, yarinya kun ka bida ta zama ba ku. Ku faɗa mai shi zai gado. Ku faɗa mai shi zai yi kujera. Ku faɗa mai mu yarinya mun ka bashi, mun ka ce awo ba ai wanda ya turo mai ya faɗa mana shi har ya gama san gadaje ne. Shikenan. Wallahi yanzu wannan ya wahala kai ne? Ya wahala kai ne ba. Mu musa ba mu haka nan nan. To amma ba matsala in ga dama, ba matsala in akwai hali ka sai ma ka gado, ba matsala in ga hali ka sai mata kujera, ba matsala ma in ga hali ka ba da dan wani na abinci ka tausaya ma ango. Ba da zuwa an kai amarya ba gobe ya hita, amma ana magana in akwai hali. In babu hali sai a yi haƙuri. In babu hali sai a yi iya abin da kake iya yi na abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hore maka. Allah ya sa mu cika da imani. Amma za ka ga yau mutum mai yau in ka bashi ɗiya ba a yi mata gara ba ya isa tsegumi. An ci ko ɗan buhu guda ba a kawo ba, to an ƙi kama buhu guda. Yi duk abin da za ka yi. Kaga dattijo na ta wahala, shi gida ne duk in za a yanke duk wanda a gida ne babu kwano gumi biyu, amma wai in za a kai yarinya duk bala'i sai ya sayi buhun shinkafa uku ya kai wasaka tunda baka da abubuwa na ko na addini, abubuwa ba duk kowa zai yi ba. Na taɓa huɗu ina ganin ko nan ko wani ko lokacin azumi zakatul fitr da ake cewa a fitar da abinci a ba duk kowa zai bayawa ba, akwai wanda shi za a ba, shi na Allah kan yi ba. Kabarka da Allah sashen mu mu sassauta mu sashe kan al'amarin aure. Mun dai gani gari ya cika cif, ya cika makil da mata, 'yan mata da zawarawa, kowace za ta magana aure take so. Matasan su ko ba su da kuɗi. Missa ba a haɗuwa a sassauta ma juna a yi aure a huta. Allah Ubangiji kai ma aurakin mu albarka. Allah kai ma gidajen mu albarka. Akwai uwaye mata zawarawa Birjit, kullum suna addu'a, kullum suna kira, kullum suna taron mu ga hanya, kullum makaranta suna roƙo mala ayi addu'a aure. Su ma matasa na nan kullum aure ya fara gina, wani ya shekara 10 shi na gina har yanzu bai ruhi ba. Eh kuɗi kai ta mutum gina nan ka dan wuri haya ƙarami ya aure, ka zo lahira kowa bai tambaye ka misa ba kai gida ba. Idan da hali can gaba kaɗan sai ka gina gida. Kuma ku lura mafi yawa in ka ga matashi ya yi aure cikin gida ne na kai ne ba haya ba, to kila baba ne ya gina mai shi, ko kuma ka cimma tuzuru na ya shekara 40 sannan ya aure. A alhaji gina bulo 9,000, a siminti 9,000, rodo 8,000 da wani abu. In ka tayi sayan gambo na sai ka aza kuka da kuɗinka, amma ba ta da rai, to shi ka gama gina kai aure. Ka me ka gama gina kai aure ka shekara 50, ka kusan mutuwa, sauran shekara 10 ka mutu. Allah ya sa mu cika da imani. Haba kana muka Allah ba daidai ba ne. Allah ya sa mu cika da imani. Daga ƙarshe kuma sai kira da jan hankali zuwa da ainihin wato shugabanninmu, gwamnati akan al'amarin tsaro. Fi sabilillahi al'amarin tsaro kullum kamar yadda kowa ya sani yana ƙara lalacewa. Wancan satin ma na yi magana, wannan satin ma zan yi magana. Mun gani abin da ke faruwa a gabacin Sokoto. Garuruwanmu sun cika da 'yan gudun hijira. A wannan matsala ta tsaro da kunnuwa na wani ya ce mini wallahi malam a garinmu an biyo ga 'yan ta'adda na halbi. Ya ce wallahi malam ina ɗauke da ɗiyana guda biyu ne aji guda ni liƙa da gudu guda. Ya isa inda za yana garin da za suna gudun hijira, ya ga uwar yaran ina wane, ya ce wallahi wane ya mutu. Wancan yaron da ya baro baya ba su ga wannan yaro ba sai bayan kwana 3 sun ka haɗu a sansanin gudun hijira, Allah ya kuɓutar da shi. Kaga yaro ɗan shekara 5 yana gudu bai san inda za yana ba, 'yan ta'adda baya ne suna halbe halbe. Is that how are you going to continue? Ba abin da muke so ba yanzu ba maganar wuta ko ruwan sha ko tituna ba ko makarantun ne ba ko magani. A'a, mu zauna lafiya ɗaya a Najeriya ya fi ƙarfin mu. Mun ga abin da ya faru a Katsina. Wannan bandit ɗin sun fito proudly Suna da bindigogi miyagu, sun fito zaman sulhun nan sun fi su 2000, kowa da bindiga, wani da bindiga biyu, wani da bindiga uku. Daga cikinsu akwai wanda gaba ɗaya ƙirji ne magazin na ya yi ƙwara 10, yana magana kuma gaban social media proudly cikin kwanciyar hankali. Daga cikinsu akwai wanda aka taɓa hira da shi, ana ce mai mutum nawa ka kashe, ce shi wallahi bai san adadin mutanen da ya kashe ba, saboda gwamnatin Najeriya ta rena mu. Allah shi isa mu gare su. Lokacin nan har cewa ake duk wanda ya sai ina inda za a gani ne ko ya za a yi a kama shi, an sa mai tukuncin naira miliyan 5. Amma gashi a hili shina magana wai an zo su ne kuma sun zo da makamansu, miyagun makamai, sun zo sun fi su 1000, sun faɗi abin da suke so na iskanci, sun juya kuma da makamansu, wai an zo an yi sasanci. In an yi sasanci, mista ba a ba da bindiga, mista ba ku ba da makamai? Yanzu a Najeriya haka za mu ci gaba da rayuwa? Mata kullum ana ƙara mata, ana ƙara mai da mata zawarawa, ana kashe ainihin wato mazaje. Yau mutanen mu, garuruwan mu ba mu iya zama, hanyoyin mu ba mu iya tafiya, gonaki masu noma mu ba su iya noma. Kowa bai iya faɗin adadin manomin da an ka cimma gona an ka wa yankan rago. Yanzu shugabannin mu haka za mu ci gaba tafiya? Wallahi shugaban ƙasa da ministocin tsaro da gwamnoni da duk wani wanda Allah ya ba riƙon wannan al'umma, wallahi gobe kiyama dukkaninsu sai sun yi da sun sani riƙe wannan mukami. Domin ba wani mutum ƙwaya ɗaya da za a kashe a Najeriya, wallahi sai shugaban ƙasa da muƙarrabai ne sun yi ma Allah bayani gaban Allah gobe kiyama, sun yi bayani yaya an kai aka kashe wannan rayuwa, wani mataki sun ka ɗauka. Kuma wai shikenan, idan ka ga tsaro Najeriya, su manyan mu suna adda tsaro. Idan ka ga tsaro Najeriya, shugaban ƙasa ne. In ka ga convoy na shugaban ƙasa, sai ka ga kakin da kai baka ma san akwai wannan kakin ba. Ka ga wasu kamar aljanu, babu rahama ga idanunsu. In ka ga tsaro, sai gwamnoninmu, sai ministocinmu. Ka duba convoy ɗinsu, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai mopol, akwai civil defense, kowa akwai. Su ɗaya sun ka tsare kawunansu, amma al'umma ko ana kashe ta. Wallahi za ku gaya ma Allah ranar da babu wani mai zuwa gaban Allah ya ba ku kariya. Wallahi za a yi hisabi, kuma rayuwar nan rayuwa guda ce, babu rayuwa guda daga cikin ku wanda tafi rayuwar wani talaka, duk rayuwar guda ce, kuma duk a gama gaba ɗaya za mu koma ma Allah. Annabi ya ce ma Allah, Allah ya ce ma annabi: "Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld." Ba mu sanya wani zai dawwama ba a doron ƙasa kamin ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk kowa zai mutu, mu shine abin da muke jin daɗi. Saboda me mafita? Tunda 'yan ta'addar ga bindigogi gare su, ai ba ƙarfi na hannu, ƙarfin tuwo sun kai mu ba, ba ilimin addini sun kai ba, ba ilimin boko sun kai ba, nina na sun kai mu bindiga. Kowa ya biɗi bindiga. Eh, kowa ya biɗi makami da ya kare kai ne. Haka ƙasar ke ruhu yanzu an kai haka nan. Idan za su hito da bindigogi proudly suna yawo cikin gari. A wasu garuruwa 'yan ta'adda wanda kuke hituwa masallaci, haka suke zuwa masallaci a yi juma'a da su su tafi lafiya lau cikin gari. A aiko takarda a ce ka kai matarka ko ka kai ɗaya, kuma dole ka kai haka nan. Mene ne a gare su? Bindiga. Arka in kana da bindiga ba ma walakanci. Yanzu an kai lokacin da ya wuce kana da gidaje guda biyu ko kana da motoci guda biyu, a dole ka yi wani abu na ka kare kanka. Haka al'amarin ke nufi. In wani jami'in tsaro ya ce ma ina lasin, to shi faɗa maka ina su Turji ka samu lasin, kai ma ka samu. Allah kuwa. Saboda wallahi za a yi hisabi, ba za a zauna haka nan ba. Abin haushi, abin bakin ciki, dukkanin su gaba ɗaya duk wanda ka taɓa magana ta 2027, ya za a yi wa ɗan takarar mu, ya za a yi a yi tazarci, ni ya za a yi ci zaɓe. Shi kaɗai ne is the only agenda da suke tattaunawa a kai. Amma matsalar tsaro, matsalar mace mu ake kashewa. Me ya ribar ka ana kashe mutanenka? Me ya ribar ka? Me yasa ba za a yi wata hubbasa ba? Shi 'yan ta'addan ga kuɗi ne sun kai gwamnatin Najeriya? Shi 'yan ta'addan ga adadin su ya fi adadin jami'an tsaron Najeriya ne da ba iya kasu? A gaya mana menene matsala. Yanzu abin da aka yi shekaran jiya aka tsina, wallahi ya isa shugabanninmu gaba ɗaya su yi resigning, ba su iya abin ya haƙarin su. Allah ka tausaya mana.
Allah, duk wanda adda hannu a cikin matsalan nan ta tsaro, Allah ka san shi, Allah ka isa mana gare shi. Allah, duk wanda adda wata buƙata cikin matsalar tsaro, Allah ka isa mana gare su. Allah ka tona asirin su. Allah ka jefa hitina da bala'i tsakanin su. Allah ka amintar da mu. Allah ka sa mu cika da imani. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإلى صلاتكم. الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. الحمد لله الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض من بعد موتها. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، عباد الله، إن خطبتنا اليوم تتحدث عن أمور النكاح. عباد الله، فاعلم أن النكاح سنة محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال تبارك وتعالى: وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. كما قال تبارك وتعالى أيضا في سورة النور: وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. هكذا قال تبارك وتعالى في سورة النساء: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم، يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وأما في السنة، عن أبو هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا معشر الشباب، من استطاع منكم الباءة فليتزوج، فإنه أغض البصر للبصر وأحصن للفرج. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أعظم النساء بركة أيسرهن صداقا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيضا: إذا تزوج العبد فاستكمل نصف دينه فليتقوا الله في نصف البقية. نسأل الله تعالى عافية. اللهم بارك لنا في أمورنا كلها برحمتك يا حي يا قيوم يا ذو الجلال والإكرام.